Kawai sai mu riƙa tafiya a duhu, kamar inda gwamna ya faɗa, mu tafiya muna makauniyar biyayya, mu ba za mu amfana ba. Tun da aka faɗi zaɓe, Fashola, Buhari ne ya bayi minista ta hannun Tinubu. Ka taɓa jinsa ya fito yana suka, ina cewa a Tinubu ya gaza? Babu. Osinbajo tare suka yi primary election, shi ya zo na biyu, Tinubu ya ci zaɓe. Shi Buhari yake so ya ci zaɓe, amma tun da ya sauka ka sake jin yayi magana? Akwai Lai Muhammad, sanda muke Goodluck, kullum sai ya ba da press conference akan harkar tsaro, yana criticizing ɗinmu da cin hanci. Da aka zo duk wayannan abubuwan da aka zo aka ɗauka, ka sake jin yanzu? Sai ranar da na gan shi ma, ni wallahi na manta ma da shi, na gan yana kaddamar da littafi, yaban Tinubu ma na je yana yi. To irin waɗannan abubuwa ya kamata mu riƙa sa ran mu a inuwa cewar mu fa yanzu abin da yake gaban mu, wannan haɗin kai za mu yi da gwamnan Kano da waɗannan jagorori namu manya, mu samo wa Kano ayyuka wanda za a taimaki al'umma a ji daɗi, a samu abubuwa. Ita ce first, kamar inda ya faɗa, kuma ni ma wallahi akan ta.
Wato babu shakka da abokanci halal ne, da duk jihar Kano cikarta da batse wata ba wanda zai shahara a ji shi a ko ina kamar Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso. Domin da a karnin baya da abin da ya faɗa zai faru a siyasar jihar Kano, gashi tiryan tiryan gaskiya ta bayyana. Wanda ya taɓa sashen cewa shi kansa gwamnan Kano Abba kenan, idan iska ta kaɗa, idan aka matsa gyaɗa za ta yi mai a ganshi a APC, wanda gashi yanzu wannan zance dumu-dumu ta tabbata, Abba yana cikin APC. A wata ganawa da manema labarai kimanin su 15, Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso ya gaya duniya cewa sun yi maraba da gwamna Abba APC, tunda a yanzu haka shi ma ya zama ɗan gidan shugaba Tinubu. Za a tare a ranka ya a wannan tsari, wanda Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso ya ƙara da cewa masu yin gula da mahangurɓa ga tsarin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu su sanin in dai gaskiya ake ba su da hujja ta ja, kuma da sannu za su sa manjagar su baje su a wannan tsari, shugaba Tinubu yana kan daidai. Yanzu dai ga Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso wanda ya fara da batun gwamna Abba.
Duk wanda aka ɗauko aka saka, ban jin ma ni sai kai fira da ni guda 1000 ban magana ma Abba Kabir Yusuf ba. Illa iyaka tunda shi ne gwamna, gamuwa ɗaya muka yi da shi da Allah ya bashi gwamnan jihar Kano. Akwai wanda nake aiki da shi, jagoranmu mai gidana Rabiu Suleiman Bichi, wanda shine MD na haɗe Jama'are, a kishiyar mahaifiyarsa ta rasu a Bichi. Kuma akwai kanansa wanda yake yana cikin MD na investment, ma'aikacin Abba Kabir Yusuf ne, gwamnan jihar Kano. Sai gwamna aka ce zai zo, aka gayyace mu, muka rufa masa baya a matsayin hukuma ta haɗe Jama'are. Tun da aka gama wannan gwagwarmaya har kotu, sai wannan rana ne muka yi bidiyo. Ku yan jarida wata da yake kuna ajiya, za ku iya dawo da wannan bidiyo, za ku ga mun yi kuskus da shi, aka rasa ma me ake cewa. Abin da yake faɗa, ya ce, "Musa, ne maka murna." Na ce, "Ni ma ne ma murna," tunda ni layi na haka nake. An ɗauki wani abu na sunna ta siyasa, watan munafunci, kana can kana can. To ni kuma tsari na shine idan ina guri, to ni fa ina guri, ina tare da kai, ina tare da kai. Na biyu, duk wanda Allah ya ba jagoranci na gwamna, tun daga kan Malam Ibrahim Shekarau da Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shi kansa Kwankwaso da wanda yanzu ya zama gwamna, ni ina biyayya da abubuwan da suke gani a matsayinsu na jagorori su ba da umarni, kuma umarnin da suka baya shi muke bi har ƙasa mu tabbatar da wannan umarnin. Wani umarnin ba zai wa al'umma na ƙasa daɗi ba, musamman an zo batun takara ko ta majalisar jiha ko ta tarayya ko kuma ta sanata. Amma dai duk faɗan da za a yi da rigimar da za a yi, umarnin da aka bayar ba ma kaucewa. Wannan na yi suna akan wannan. Na biyu, ina da tsari wajen idan Allah ya baka matsayi, domin ni ma na yi kwamishinan nan so uku a jihar Kano. Na yi kwamishina guda biyu da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tenure ta biyu. Abinda nake nufi gwari-gwari mutane su gane shine Dr. Abdullahi, Malam Ibrahim Shekarau ya naɗa ni kwamishina, na yi tenure ɗaya da shi, na yi tenure da shi shekarun mu 8, kusan 6, tunda daga baya ne muka shiga. Na yi shugaban ƙaramar hukuma sau biyu, na zo kuma na yi kwamishina a zamaninsa. To bayan ya mulkinsa ya ƙare shekara 2, mun haɗu da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shi ma ya zo ya bani kwamishina, na yi shekara 2. Aka je aka yi zaɓe, wanda a wannan lokaci mun gode Allah da kanta shi jagoran Kwankwasiya ina da rai, domin Akwai irin abun nan da za a riƙa yin wata barazana a ce ai su wane ba sa cin zaɓe, ai duk maganar da yake a gidan rediyo. Ka san akwai wani abu da ake faɗa, duk da mun gode Allah, da an magana sai a ce ai mai magana ne a rediyo, ka ƙyale shi. Tun mutane ba sa yarda da maganar rediyon, kowa sai da ya zama ɗan rediyon. Kamar yadda kuka ɗaura min wayannan abubuwan, gasu yanzu an ci gaba na zamani, da yadda kake magana za a gani. Da ba ma irin wayannan abubuwan na waya, wanda yanzu kowa ɗan jarida ne. Da 'yan mutane ne kalilan huɗu ko biyar za su je su tace su faɗi magana. To yanzu ko zuwa kai kwakwara ashar kai a shari'a, sai ka ganta kawai tana yawo. Wanda mu hutun da yanzu mun kai 60, duk wannan abun mun riga mun ɗan fara ja a baya, ba za mu yi wannan ba. To inda Allah ya taimake ni a wannan lokaci, kaga na yi kwamishina, na yi sake yi sau biyu. Idan da ne kwamishina sau uku a jihar Kano, in magana za ka yi cewar bayan kwamishina da na yi wa Malam Ibrahim Shekarau, na zo kuma na yi wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kaga a tenuwa ce da ta farko wadda na karasa da kuma ta biyu, kaga sau uku ne kwamishina. Amma an danka canja ma'aikata ne, ni wajen so 10 ma ne kwamishina. In wannan ce cewar ka yi kwamishina, a ɗauke ka daga rural ka koma rural, a sake komawa da kai rural, ka tafi special duties, ka tafi environment. To in ka ɗauke irin wannan canje-canjen, ni wajen maso 10 na yi kwamishina idan wannan lissafin ake. To amma duk wannan mu ba ita bace. Abinda muke buƙata shine al'ummar jihar Kano, kamar inda shi ma gwamna ya faɗa, in ka samu dama ka zama gwamna, to ka yi wa al'umma aiki, ka taimaki al'umma, al'umma su ji daɗi. Wannan tarbiyyar a kanta muka ginu, sama da shekara 27 muke ma'amala, ko mun samu dama. Kuma na san cewar in dai za ka tara mutum 2,000, ban mutu badaran Allah, abin da yake min daɗi, in dai ka shiga za a ce a wane ya taimake ni lokacin da yake guri kaza ya yi kaza. In ka samu mutum 10, ko muƙiyin da yake kin Musa Ilyasu Kwankwaso saboda biyan bukatarsa, zai ce ai Musa Ilyasu Kwankwaso mutumin kirki ne, kai dai ka bar shi kawai, zai hau kan mai gidana, ba na so. To demokradiyya ce, siyasa ce, kuma ka san da wata ran da wanda za a yi ba. Wata ran ba abun mamaki ba ne Kwankwason shi ma ya dawo inarke a jam'iyyar, tunda har yanzu akwai ƙofa wadda abin da na ji lokacin da na fara gani muka jira mu ga shigowar, za ga duk jagororin da suke jihar Kano, abin da suka fara kira wa'yansu guda uku ko local government uku wanda ko huɗu wanda na fara gani, akwai Dawakin Tofa, akwai Sunusi Bature Dawakin Tofa, shine mai magana da yawun gwamnan jihar Kano, Director General. Abin da yake cewa suna kira da jagora da Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma gwamna a jawo su a kawo su jam'iyyar APC. Sai kuma wanda na gani a ƙaramar hukumar Rogo, da speaker da director general na protocol ɗinsa, su ma sun haɗu sun ce jagora da mai girma gwamna jawo muka dawo da mu jam'iyyar mu ta APC. Kaga wannan ai kaga ba za ka yi wani abu tukuna sai da abin ya fara muka tabbatar, domin ja suke, kaga a tare suke. Har yanzu ba za ka iya ganewa cewar kamar inda kai magana ba zan an sama ta batun jahula, su ma kaga na ji daga gare su sun ce za su ɗora aƙida da jahula. To kaga watakil ba abun mamaki ba ne nan da wata 7, 8 idan aka ga turar ta kai tura, watakil Kwankwason shi ma ya ce ya dawo, a je a daidaita daga wajen shugaban ƙasa, a President Bola Ahmed Tinubu, a ce ya dawo.
Kun ci kishin kishin ne na haka?
A'a, ba abun kunya ba ne a siyasa. Ita dama suna ce irin tamu, za ka iya cewa ai wane ba zai iya barin wane ba. To ba wai amana ce ba ko butulci, duk wannan za a faɗa maka idan ka bari. Shi ma Sanata Rabi'u Kwankwaso an faɗa masa a baya, domin ba shi da wa'yanda suka shige a Allah ya ji kansa Sanata Hamisu Musa, tare muka taso, tare muke mu'amala. Yana ɗaya daga cikin wanda muka haɗa ƙaramar hukumar Madobi yau shekara 37, mun doshi 40. Muka zo aka ce zo ya tsaya ɗan majalisar tarayya, muka yi duk abin da muka yi, yana mataimakin ma'aikatar ruwa, assistant director. Aka yi ta ƙoƙari, itaho itaho itaho. Mu muka je muka yi kamfen a wannan lokaci babu kafafen yaɗa labarai, sai Rediyo Kaduna, sai Rediyo Kano. Su kuma idan ba ma gwamnatin ka bace ba za ma a saka tallan ka ba, tunda kamar gwamnati ce sai in kana ciki. To haka muka yi ta yi, ana cewa Kwankwaso bai isa ba, ba zai zama ba, ba abin da ba faɗa ba, kuma Allah ya bashi ya zama gwamna. To kaga duk irin wayannan abubuwa dama abunmu ne na 'yan siyasa.
Ran da duk aka ce baka tare da mutum, ya zama maki. Ran da duk kuma aka ce kana tare da mutum, ya zama masoyi. So maganar jar hula, idan sun ce za su taho da ita, wa'adin zai zo nan da wata 7 ko 8, za a gama tantancewa. Domin mu ma yanzu daga cikin namun da ake ciki wanda aka tarar, in wata gabar ta sake zuwa nan da 'yan watanni 7, ita ma na ba da sata amsa, ko za su fita saboda buƙata. Wani dan majalisar tarayya yake nema, idan ya duba ya duba ai gani babu ƙofa, to kuma zai yi fit ya fita. Gwari gwari zan yi misali, ni ba ne mai yanke hukunci ba, za ta taso, za ka ga an zo ana ca, sai aka ce yanzu an tabbatar an bawa gwamna, ka ga maganar gwamna ta ƙare. Sanatoci guda muna da Kawu Sumaila, muna da Barau Jibrin, misali nake faɗa. Kaga ai ba za ka ce ka bawa gwamna su ma ba za ka musu, misali fa na faɗa, dan kada wani zo ya ce a'a, wani ma ya tsaye da wani. Idan ka tawo majalisar tarayya, muna da wajen guda bakwai ko shida, su Ƙofa sun dawo, su Kabiru Alhassan sun dawo. To idan ka ɗauke su ka mayar, sauran kuma da Abba ya dawo da su guda tara, ya za ka yi da su? Kaga su ma sun dawo. To in ya taho da 'yan majalisa guda 22, idan aka ba da umarni aka ce duk an gama, to a ƙasa kuma wanda yake ganin wannan kujerar nan da shekara ɗaya sai ga shi ma ya ce to ni fa na tafi, na tafi wani gurin. Duk irin wannan Ai da a cikin ai siyasa ce.
rikici.
Har yanzu ai baka san da wanda za ka yi ba. Yanzu mun san Abba Kabir Yusuf dan jam'iyya ne, mun san mu da aka tara a ciki muna jam'iyyar mu ta APC. Amma in an gama zaɓen jam'iyya nan da wata 3 na ƙasa na APC, mu ma za a fara rigima na shugabanci tun daga matakin mazaɓa, local government, jiha, ƙasa, wanda duk ba su samu ba za ka ji su a kafa yaɗa labarai irin taku suna ba adalci ba, akwai matsala.
Honorable Commissioner.
Sai na karasa. Saboda haka idan yanzu da suke cewa za su saka jahula, idan aka gama sanin tabbas waye wanda yake da jahular, sanda za su yi wurgi da ita, ai ba wanda ma yake zai faɗa.
Kana tunanin Abba zai iya ajiye jar hula yanzu nan gaba?
Na ce da kai Ganduje ma an ce ba zai iya ajiyewa ba. Tun yana saka mai jaje-jaje dan baka iya gane jan da dan wani abu kaɗan a ciki, hai wurgar da ita, yanzu gashi ta Tinubu muke sakawa tare da shi. Kuma daɗin hular Tinubu, za ka saka ja, za ka saka koriya, za ka saka shuɗiya. Shi bai ce a'a lalle sai ka kawai dai wannan ɗan alama ce ta abin Tinubu, amma kai adanka tar ba nan zuwan saka koriyar shadda kuma mu fito da jahula ba. Mu al'adar mu ta Hausa an san wannan wani abu ne daban. To amma dai tunda ba magana muka ji daga mutanensu, to mu dai za mu zo mu tafi, tunda kaga ai mu aka tarar ka kuma ba wanda zai ce Musa zo ka sa hula. Har yanzu ma akwai mutumin da mutum biyu ko uku sun shiga sun yi mulki da Kwankwason, sun yi mulki da shi ba ɗaya ba biyu ba, har yanzu ba sa sa hula. Profesa Hafizu Abubakar kaga ba ruwansa da ita. Malam Ibrahim Khalil baya sa ta. So kaga duk abin da za ka yi wannan wani abu ne daban. Mu ko wannan sha'awa muka yi muka gani, tunda muna tare da Tinubu ya ba mu matsayi, muna tare da shi ba gudu ba ja da baya, muka makala wannan hular. Goban saka fara, jibin saka mai baki baki, amma dai akwai dan hoto na alama, an ga gani ka san hular Tinubu ce. Kamar inda muka riƙa yin riga ta zarce ta Abacha, wayanda suke da wayo a cikin kusan sani, da wadda aka ce falmuran ta Rimi, wanda suke da wayo a cikin ku sun sani. Wannan kawai al'umma ne suka yi sha'awa suke falmuran irin ta Rimi baka a saka ta a ciki ai ado, wanda kuma suke ta galila ta tazarce ta Abacha duk sun san irin wannan. To kuma wannan irin ta ce, ba wai aƙida ce ba kawai in ka saka shugaban ƙasa dole sai ka yi wannan, ba za ka canza ba.
Ta wucin gadi ce
Ka zo kan ansata.
Na'am.
Wasu na ganin cewa wannan haɗewar taku ta da karkashi ce mai wahalar da mugun mala. Domin an ce da fara jigajigan sun yi turjiya, shugaban ƙasa daga kara, aka zo aka baku umarni ba daɗi, saboda haka abota ce ta mage da bera.
To wannan magana ce ta wadda duk wanda yake cikin mu'amala ta siyasa, ni na san mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shekara 30. Akwai babban hadiminsa Bisi Akande, tsohon gwamnan jihar, tsohon gwamna ne, kuma ya riƙe caretaker chairman na jam'iyyar ANPP, tare muka yi da su Malam Ibrahim Shekarau. Na san waye President Bola Ahmed Tinubu, ɗan siyasa ne tun daga sama har ƙasa. Kuma idan kana kan kujera ta shugaban ƙasa ko gwamna, kana da yawa ka jawo mutane, ko da ba kana so ba ko ba ka so, tun da ƙaruwa kake nema za ka jawo. Babu wani wanda ya tursasa mu.
Dama kuna son haɗewa ne kuma?
Ai so nake yi ka faɗa al'umma su gamsu. Gwamna sukutun da guda ya ce ya shigo. Idan Za a ce an tursasa shugaban jam'iyya wanda ya gaci Dr. Abdullahi Umar Ganduje ɗan jihar Filato ne. Kaga shi yake da dama, ba zai dama a ce dan me za a shigo ba, amma ya je ya karɓi a shahadar jam'iyyar APC. Har ma na ji mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ya ce ni ne lamba na biyu a Najeriya, kuma gaskiya ne. Ya ce amma na koma Zulum shi ne jagora na. Ya ce shugaban jam'iyya na ƙasa shi ne lamba ɗaya a jam'iyya, amma idan ya dawo Filato, gwamnan Filato shine jagora.
Ba baka ansa tambayar nan ba, kuna so ko karfa karfa aka yi?
Ai shi ne nake gaya maka, tunanin cewar ba wanda yi mana ƙarfi.
Daman kuma kuna buƙatar haka?
Ai dama ita ce demokaradiyya, wanda yake da sha'awa ya shigo. Baka ji ma yanzu na ce Kwankwason ma in ya gama abin da yake shigo ba, me matsala?
To amma gaskiya ne za ba ku kaso 40, su su ɗauki kaso 60, misali Honorable Musa Ilyasu?
Ko kaso 60 ka bayar, in aka ce da kai gwamna ya zo, ni a matsayina na wanda na san harkar siyasa, ba za ta yi maka wani tasiri ba, domin aka ce gwamna gwamna ne. Wannan ka raba ko ka raba ka manta da ita. Ni ba shugaban jam'iyya ba ne. In ka tafi mai girma shugaban Abdullahi Abbas zai iya gaya maka ga inda aka ce an faɗa.
Ba ku da tabbacin yi muku imani kenan.
To ai batun imani ya riga an shigo. Kai da ba za ka shiga gidan gwamnati ba, kana ƙoƙarin ka kifar da su ka shiga, kuma yau gashi naka ne.
Wani abu da ya ƙara bada mamaki, ganin shi jagoran naku da ta Abdullahi Umar Ganduje, waɗanda aka ce akwai sammacin kotu da umarnin a nemo shi, aka yi mamaki, shi kenan ya ci bilis, wancan zargi ya ƙare.
Abin da ka faɗi kotu, ai magana ta ƙare. Yanzu kana bibiyar kafafen yaɗa labarai, ai za ka yi ta jin tonan silili. Kai mun yi fira da kai tafi dubu, ka je ka ɗauko firar da muka yi da kai. Ni ina da wani tsari, ba na yin abu guda uku. Duk mulkin da na hau ba na cewa na ɓarawo.
Dan me?
Saboda na san cewar in dai ka hau kan kujera kai kwana 2, kai ma sai an kama ka abin da kake.
Kana nufin abokin dama guza ne?
Na faɗa ya fi dubu. Duk na faɗa akan Kwankwaso da suka zo suka ce an saci filaye, na ce sun sata. Duk abin da aka faɗa na ce kamar da suka ce Ganduje ya sata, sun sata, kuma ba ta tabbata ba. Na ce duk sun ɗebi kuɗi, har da akawun nan ba na bayar, duk bai tabbata ba. Saboda haka ni ba na wannan layin. Ni layi na kawai ya zan yi ba ma jam'iyya ɗaya da kai, kawai in yi ƙoƙari in kifar da kai in ci zaɓe. Idan kuma ka kifar da ni in koma gefe, in wani zaɓen ya zo in shigo a buga, ita kenan.
Ganduje ya fi kwari ba wannan maslaha kenan.
Wannan shi zaka je kai wa tambaya.
To amma Honorable Musa Ilyasu, Watakila wannan gaba tun da dai wancan kasan ana ta hasashen shi, ina makoma takararka da kai 2023?
Dawakin Tofa ne.
Kana da ra'ayin sake tsayawa takarar ne ko?
Wannan lokacin yayi aka gama zaɓen jam'iyya, aka san kuma waɗanda suka gama shiga da waɗanda suka gama fita, sai a zo magana takara. Tunda ka ga dama yana gaya ma, na ce da kai in ma za a yi takara, waɗanda ake da gurabansu wanda suka bi wancan tsarin ba su biyo Kwankwasa ba, nan ne gurbin kacal ƙwaya huɗu ko biyar, kaga ciki har da Madobi. To amma idan Kwankwason ya dawo, kaga kujerar ta sake dawowa, shi ma kaga ya shiga cikin alfarmar tazarci.
To amma Honorable Dr. Musa Ilyas Kwankwaso, misali in ka kalli yadda shi gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf yake a wancan tsari a baya na Kwankwasiya, tsari ne da suke kallon cewar babu wanda ya isa ya ɗaga kara in ba jagoransu na wannan ɗariƙa ba, Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Sai kuma gashi ya shigo tsarin jam'iyyar APC, har yake miƙa wa shi tsohon gwamna Alhaji Abdullahi Umar Ganduje hannu suna musabiha.
An gama ai da wannan.
A can ɓangare baya miƙa Sanata Kwankwaso hannu, sai dai ya risina masa. A nan yakan miƙa wa Ganduje. Kana kallon akwai yiwuwar kyakkyawar mubaya'a da biyayyar da ya kamata a ce an ba wa Ganduje wajen ci gaba da jam'iyyar APC a nan gaba?
To ai wannan mu'amala ce. Wanda baka miƙa masa hannu shi yake da girman kai, kuma wanda bai da girman kai za ka miƙa ma hannu ka cafke? Ina ruwa na wannan? Wannan mata ma da alaman ma da za ka yi wa mutane jawabi.
Ai in an Misali Ganduje ba da umarni, in an yi, in ya ba da umarni ba wanda zai musa, kawai sai dai a ce samina wa ɗana.
Ai kowa da halinsa. Wannan umarni kuma na faɗi magana kowa ya ji, ɗan Najeriya ya ji, an gama. Na kwana-kwanan nan ma ina gaya ma ga abin da Kashin Shatima ya faɗa. Ai Ganduje uba ne. Har ma Dawakin Tofa yake tambaya ta ya ci bilis, na ce ai garin su ɗaya, je tambayan mana. Ai duk rigimar da kaga ana yi kana da yanzu ko yau na ga wani posting ko na kuma ɗan Kwankwasiyan ne gidi, amma yanzu ya dawo ɗan jam'iyyar APC. Daga ganin posting ɗin nasa na gani ina jin na ce ah, sai na tambaya akwai wani waye ya haya hoto ne ko ya biyo Abba ne? Ya biyo Abba?
Yana tare da ku.
To ina gani na ce to kai wannan wane ne? Ni sai na ga maganar nan da muka riƙa faɗa ta magani da wasu kuɗaɗe da na riƙa faɗa, na ce ashe dai Musa yana da ilhama. Da
Honorable, ina matsayin Rusau a Kano?
Eh?
Ina matsayin Rusau, mai zaka gaya mutane yanzu?
Wannan ka je fira da shi Abba Kabir Yusuf sai ka tambaya.
Za ku iya kare shi a wannan abubuwan da yi?
Shi wanne?
Shi gwamnatin da ya zama naku?
To wannan sai an fara tun da ya dawo jam'iyyar mu.
Ai dama ya biya diya a wannan rusa, an je kotu.
Ba wanda yake bin bashi?
A'a, wannan nace da kai, ai kai sai ka je wajen 'yan kasuwa a yi magana kuma a ga yadda za a yi. Da aka rushe an tafi kotu, da aka je kotu har ya biya wasu kuɗi. Kaga idan kana nema sai ka je ka nemi shugabannin 'yan kasuwa, ka je inda aka kwana. Ni jawabi nake wayar da kan al'umma, wata na 7 ban magana ba, kuma yanzu an samu karuwa ne al'umma jawabi.
Za ka iya cewa a zaɓa Abba nan gaba in hali yayi?
Yanzu ma a zaɓi Abba Gida Gida, shine ɗan takarar gwamna, jagorori sun yarda sun tabbatar.
Kai ma ka yarda.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso.
Na.
Da yawa mutane suna ga kamar Abba ya yi wa Kwankwaso butulci, har shi kansa Kwankwaso ya ambata. A siyasance kai ka gamsu Abba butulci?
To ya riga an gama wannan kalma, nace sunna ce. Nace shi ma Kwankwaso da ya bar Musa Gwadabe, da ya bar Hamisu Musa, an ce butuli ne, da ya bar Rimi. So yanzu dan ya an faɗa Abba, ka ga ba wani abu ne ma wanda ma za a yi ta tantauna shi ba.
Honorable,
Cewa aka yi
a wannan shigowa jam'iyyar APC da gwamnan Kano Excellency Engineer Abba Kabiru Yusuf yayi, abu mafi ɗaukan hankali shine taka birki da yayi akan batun taɓa jagoran ɗariƙar Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Watakil ana kallon kana ɗaya daga cikin waɗanda suka nuna yatsa a siyasance ga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, har suke ma ikirarin cewar idan baka taɓa shi ba ka ci abinci a siyasa ba. Yau gashi Injiniya Abba Kabiru Yusuf kana biyayya da shi, kuma ya taka birki akan wancan abin.
Watan kasan mutane ba su da fahimta. Wanda suke cewa sai an taɓa Rabi'u Kwankwaso za a ci abinci, shi ma ya taɓa yake. Idan ya taɓa Tinubu sai ya bayi kuɗi. Idan na taɓa Kwankwaso an ban kuɗi, ni ma wani ya taɓa ni za a bayi kuɗi, ai ba matsala ba ce, an cire wannan shafin. Kuma abin da i wannan kalmar mutane ne suke ba da fassara kala-kala. Kuma ko ni ne aka yi wannan a gabana, ai dole gwamna ya fito ya faɗi wannan magana. Profesa Hafizu Abubakar shi na gani ta wannan social media ya tashi ina cashewa Kwankwaso a gaban gwamna. Ban san me aka yi ba, biki aka yi a gidan gwamna, sannan bai shigo ba. A gabansa ikekke ta Kwankwaso ya ce mu ne muka kafa Kwankwasiya, bai san yadda aka yi ba, mu shida. Ni wannan dai abin na gani. A ƙarshe ma ina ganin bidiyo ɗin sai da ya ce gwamna ne ma ya ce a je a ƙwace wannan abun. To yanzu dan Allah a matsayinsa na jagora idan ya shiru bai magana ba, ai kaga za a ɗauka cewa dama ai deliberately shi isa shi ma yayi.
Kana nufin ɓadda bami ne?
A'a, ai a ƙa'ida ko ni ka zo kana zagin wani babba kuma na san jagora na ne, ai zan gaya maka cewa ba daidai ba ne.
Ba zagi yake ba ma.
To gaya min, dukansa yake yi?
A ca tsage gaskiya yake akan tsarin da ake cewar dukkanin waɗanda aka kafa tsari.
Da Allah, da Allah kada ku kada a yaudari mutanen Kano. Amma dai a wannan gurin ya faɗi maganar. Idan da bai yi magana wadda ta taɓa Sanata Rabi'u Kwankwaso ba, gwamna zai fito yi magana? Ai ita ce. Amma da zuwa EE press conference ya ce na bar jam'iyyar NNPP, muna tare da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a zumunci, kada kowa ya sake taɓa shi, ubana ne. Ai magana ta ƙare.
Me magana da yawunsa ya fito ya faɗa.
Cewa me?
Ya ce dukkanin masu amfani da kafafen sada zumunta nasu na Kwankwasiya kasu taɓa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ai dama ba za ka taɓa Rabi'u Kwankwaso ba tunda ana sa ran ya shigo. Idan aka je gabar da watan Oktoba ya tabbata Sanata Rabi'u Kwankwaso ya fitar da 'yan takara, gwamnan ne zai fito i kace-kace da shi.
Hanya ko Honorable Musa.
Ba siyasa ba ce?
Shekara 40 suna tare.
Sun kai daɗewar da suka yi tare da Ganduje da Kwankwaso shekara 40, ni kuma da muke shekara 60 da Kwankwason ba.
A ba wata
Da muka taso gida ɗaya, ko akwai wanda ya fi ni kusa da Kwankwaso? Ai ba wanda ya fi ni kusa da Kwankwaso. Duk wanda zai magana Kwankwaso in ba wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. A yanzu ma a wanda za mu yi taro da su na 'yan madobin na har da kanan Rabi'u Kwankwaso ubansu ɗaya, shi ma ya ce a biyo Abba. Sai kai yaya? Alhaji dukkan manta da
Wani abun firgici ɗazu Kwankwaso ya ce Abba ya yi tsotsen ta kaba auren mai jinya.
Wannan ya faɗa Ganduje, ya ce Ganduje ba zai ci ba, zai tattara kaba wannan sa ɗaya ya kada shi, ya kada shi sai dai shekara 8 an gama.
Da aka ci zaɓen.
Wannan kuma dai ko yaya aka yi da ya yi shekara 8 a jere ba a tsuntsunke ba.
To amma Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, misali wannan tsarin da aka taho ana kallon akwai abubuwa guda biyu da suka kikikaka a jihar Kano, musamman ma na farko shine batun harkar masarautar nan. Abba da majalisa an yi wannan doka cewar ga wanda suka amince da shi a matsayin sarki. Nan kuma Abba ya dawo jam'iyyar APC, ga Alhaji Aminu Ado Bayero a gidan Nasarawa. Misali lamarin masarauta ya yake ciki?
A ana kotu, kotu ita za ta warware.
Honorable, kayi batu dangane da batun butulci da kace yadda Abba yake, yadda Kwankwaso yake tunanin Abba ya masa, shi ma ya yi wa wasu.
Haka ne.
Ya fito ya yi wa duniya bayanin alaƙar da take tsakaninsa da Hamisu Musa da sauran jagororin da ake alaƙarci. Shin bai musanta yadda maganganun naka ba kuwa?
A'a, to ai kamar yadda na faɗa, ai shi ma yanzu idan ta kai gargara Abba ya fito yi bayani, kaga shi ma zai samu irin wannan wankiya. Ba lokaci ba ne, shekara nawa da magana samu su Musan ya taɓa da amsa, ba sai yanzu ba. Saboda da ka yi magana za ce shi ma yawa ne, shi yasa ya zo yake karewa. So daga inda aka zo aka tabbatar ba zai dawo ba, to Abban zai zo zai yi bayani. Wanda suke kare Abban za su yi bayani, duk ire-iren mu da kansa zai yi, kuma za ku ce na faɗa. Amma wannan cewar da ba san da wanda za a yi ba, shekara nawa da faɗa kuma ta tabbata. Balantana yanzu nan da wata 8, watan 10 fa duk ka gama sanin da wanda za ka yi.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, Gaba ce da ake ta shakku ma wasu cewar wannan rigima da take tsakanin barin NNPP da shi gwamnan Kano ya kamar shirye ya ce tsakaninsa da jagora Dr.
Na'am.
Rabiu Musa Kwankwaso.
Kwankwasa ya ba da amsa.
Watakila yanzu abin tambayar shine, ga 'yan takarkarin da ake kallon tun ana NNPP an ba da su, yanzu ga Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya zo ya sake tabbatar muku da su a cikin jami'ar APC. Tsarin ku na APC kuma kukan ce sai an yi zaɓen fidda gwani ko yaya ne, amma ga irin waccan karfa karfa da an ƙara biyo ku da ita.
Ba haka ba ne, sun yi biyayya da gwamna.
To.
Ai duk wanda suka biyo gwamna lokacin gama 44, ai biyayya suka yi, suka ce sun ba Sanata Rabiu Kwankwaso, sun dawo tsarin Abba, suna tare da gwamna. Kuma na faɗa maka har da mataimakinsa akan harkar protocol ɗan Madobi ne, kuma kanan Kwankwaso ne, ubansu ɗaya. Ka kuma magana alaƙa ce, ka san ya fi shi alaƙa da shi, amma gashi ya to ya bi gwamna.
Ba kwa tsoron wata shirya ce?
Kuma su wayannan yara na gansu sun ce sun yi mubaya sun bi gwamna, kuma aka ce an ban musu kujera domin abin da aka yi an yi daidai, kuma mu ne musu fatan alkhairi, sun zama 'yan majalisa. Za mu yi yaƙi mu tabbatar da cewa Allah yarda sun ci. To me zaka ce kuma tun da an riga an yi tun kafin mu zo?
An ce da ya firgici ne, kuna tsammanin in kun tsaye da nakun ba lallai su kai ba.
To ai jam'iyyar mu ɗaya yanzu, da ba a yi ba za su tsaye da waɗannan, mu tsaye da namu.
Da kun watsar da su kun ba wa Kwankwaso.
A'a, ai ba jam'iyyar mu ɗaya ba yanzu, kuma jam'iyyar mu ɗaya. Yanzu jam'iyyar mu ɗaya ita ce.
Kowane ne ya yi mu baya, kowane irin laifi ya tsira.
To ai ya za ka yi tun da dai kana cikin jam'iyya, kai za ka ba da amsa.
Wa kenan?
A duk inda ka bincika, ba dan jarida ne kai ba.
Honorable Musa Ilyasu, tun da dai yanzu ka gamsu gwamnatin Abba huɗu tara da huɗu, ga mana ayyukan da ka gamsu zaka tallata al'ummar jihar Kano da su mana.
Ayyuka ga sunan na gani a cikin gari.
Misali?
Ko ba ka so, ai na sha faɗa, kai na yi fira da kai, na ce in za ka yi masa uzuri ya yi ayyuka musamman a cikin gari. Kuma ni kaina har na ce da Allah zai sa ya je Madobi ya taimake mu daga Sabon Titi zuwa Madobi imana, domin aikin ci gaba ne. Sai gashi Allah ya kawo, za mu haɗu da masu ruwa da tsaki na Madobin, mu je gurinsa imana aiki ko mu amfana. Ai ni ba makaho ba ne, na yi tun kafin ya dawo, kuma yanzu Allah ya dawo da shi. So ba ka da wani matsala, yanzu ɗora za mu yi kawai akan magana gwamna, domin duk wanda yake takara wanda aka sani muhimmai sun fito sun ce sun bambar. To kai kuma me za ka
Idan Kwankwaso ya fito ya taba shi, zaka kare masa kimarsa?
Shi wa fa?
Idan Kwankwaso ya taba Abba.
Muna jiran Kwankwason zai shigo.
Zai shigo ina wai?
A APC.
Honorable Musa.
Ka san ya ta wuya, ai bala'i ne da ita. Ka daɗe ma uzurin wata 10 nan.
Ga kabar yana so zai ma magana.
Ai, ba ina da baki ba? Ai duk wanda zai min yi min, wanda duk yi tambayan zan ba shi amsa.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, da yawa mutane suna ga kamar an zare wa Kwankwaso laka wannan tatike da aka yi mar. Kana ga Kwankwaso zai iya yunƙurowa nan gaba ya tumurmushi abin da yake gabansa?
Na gaya maka Ita siyasa juyin wainan dan wake ce. Ka jira tukuna wata nan da wata 10 shine an gama primary election, an yi duk abin da za a yi, kasan 'yan takararka wanda suke nan ɗin. Ka san abin da yasa nake ma wannan, ni ba zan fita ba domin na tare da President Tinubu yanzu, kuma na tare da gwamna. Akwai wanda kuma za su iya bari namun su tafi can wurin Kwankwason. Dama wancan ba mu muka yi zaɓen ba, mun yi firan nan da ku da daɗewa. Kwankwasa ai ko da aka ci zaɓen da kuri'an mu ne waɗanda aka ɓatawa suka ƙari ta zama kuri'a miliyan 1 tasa. Mu muka samu 900,000. Kawu Sumaila yana ciki, kuri'arsa tana da yawa. Kabiru Alhassan yana ciki, Ƙofa yana ciki. Duk wayannan fa mutanen suna ciki, banda ɗaiɗaiku wanda suna da mutane. Su fa suka koma saboda ba su samu biyan buƙata ba a nan jam'iyyarmu, suka koma can suka ciwo zaɓen. Kuma daga baya dama zaɓen ne ya kai su kuma suka sake dawowa.
Amma a sakace da kwakulan labaranka, kana da labarin watakila inda Kwankwaso zai iya ketarawa in bai shigo APC ba?
A to wannan ai ka san demokarshi, dama Kwankwasa ya aiki yake yi. Ba abun mamaki Tinubu.
Wa yake wa aiki? Yake wa aiki?
Har gobe ma zai, ni ba na kyautar zaton ba zai iya ma aiki ba, zai iya.
Wai honorable, wannan maganganun da kake, musamman na batun shigowar Kwankwaso.
Na'am.
Ana fata tsammanin dama Allah zai sa ya shigo ɗin, kayan ku za ku kwashe kurin tuma a guri.
A ni ai na faɗa, na ce ba zan fita ba tuntuni. In Kwankwasa ya shigo na ce ba zan fita ba.
Saboda mukamin da kake da shi yanzu?
Ba na da Tinubu ya ban matsayi, ka gani ai ba fita. Saboda haka Kwankwasa yanzu zai iya zama ɗan takarar shugaban ƙasa kuma iwa Tinubu aiki.
Kai ka zama national.
A wata jam'iyyar?
Kwarai kuwa.
To amma yanzu da wanda ido za ku kalli talaka ku tallata musu Tinubu, haraji da sauran abubuwa? Na Musa Ilyasu Kwankwaso, an ce gwamnatin ta ku fa talaka yana kuka.
Tun da ake yin siyasa ba a taɓa gwamnati wadda ta wahalar talla irin ta Goodluck ba lokacin Buhari.
Wace kuka hau mambari?
Bari in gaya maka, duk cikin birnin nan kuri'ar da Goodluck ya riƙa samu ba ta fin 1,000, 2,000, 3,000. Sai na samu kuri'a 12,000 a Madobi. Kuma Kwankwaso ina gwamna, kuma duk suna tare da Buhari.
Kana da gwamnatin ƙasa ai.
Ba ni da wata gwamnatin ƙasa. Wa'annan Aminu Wali yana minista, Lado ina sanata, Baraka tana special advisor, ka gane, na shugaban ƙasa agric da kuɗi, amma ba a fi kuri'a 1,000 ba wanda aka ci. Ni kaɗai nake Musa Ilyasu Kwankwaso, single handed, muka je Madobi da waɗanda muke mu'amala, muka samu kuri'a 12,000. Na riƙa tallan Goodluck. Akwai wani malami, Allah ya ƙara man lafiya, sai da ya kira ni ya ce kai shaidani ne, wannan Goodluck, wannan kafirin naku. Haka ya faɗi kalmar, ni ba na man ice ku daina tallan nan nasa. Sai na ce ranka daɗe, kai ba Buhari kake yi ba? To ya ɗauko Osinbajo, shi ma fasto ne, yana da coci sun fi 1,000. Ya ce hoɗa ba za ka kai ba, dole ya ƙyale ni. Na ce kuma mataimakin Goodluck sunansa na Madina, domin na Madi Sambo in ka jance da mutum na Madi, a Madina aka haifar. Kaga ba Ta Maka, na Madina ya zaka jana na Madina.
Madina dai ta Maka?
Sai ce shikenan, je ka harkar ku ce. To mu da muka yi tallan Goodluck, yanzu ka zo kai mana maganan mutumin da ya karya masara.
Wato baka tsoron
ɓoye masara, yan ɓoye shinkafa, wanda suke ɓoye abinci su saya. Kamar irin wannan lokaci ba rawaccan shekara 2 buhun masara 150,000, amma yanzu ga buhun masara alaji 20,000, 30,000.
Wannan ai karya manoma kuka yi.
A to wannan kuma Buba Galadima ne, kalmarsa ce, tare kuke, wata ilka saya.
Wai yankin arewa duk kuka watsi da shi, yankin arewa.
Ina gaya maka.
A nan ƙuri'a take.
Ina gaya ma shekara 31 ko da biyar ko 40, duk mulkin da ake yi na shugaban ƙasa da wasu manyan mukamai, yan arewa ne suke yi. Me suka manta yan arewan wanda muka manta ba a yi ba? In ka ɗauko Babangida, ɗan arewa ne. Idan ka ɗauko Shagari, ɗan arewa ne. Idan ka ɗauko Abacha, ɗan arewa ne. Idan ka ɗauko Yar'adua, ɗan arewa ne. Gaba ɗaya ko to wannan O2 ɗin wadda ake zuƙa a fitar da ita, billahi allazi la ilaha illa huwa, ɗan Najeriya da wanda yake jin haushin ka da yadda zai yi hana ka ka zuƙa, da yanzu ba mai numfashi. To ita wannan ta Allah ce. Na biyu, harkar tsaro, cases ɗin da aka riƙa kamawa ko kidnapping ko wani abu, idan ka bibi abubuwan, abinda malamai suke faɗa, tarbiyya ta lalace, sai addu'a Allah ya kare mu. Muna ganin abubuwa marasa daɗi, a je a haɗa baki da ɗanka ko ƙananka ko ƙanan matarka, da su ba ki haɗa bakin. In ka je kai bincike sai ga na gida ne ya ba da sunanka. Na ga case ɗin nan ya fi guda 100.
Ga wani abin tada hankali.
Saboda haka batun wannan kuma tsaro da ya shigo, ba maganan Najeriya ba ce, duk duniya ne harkar tsaro.
Ba gaza Tinubu
Ba gaza ba ce. Ai wanda ya fito da maganar tsaro ici zaɓe, aka zaɓe shi, aka riƙa mutuwa ma saboda murnar cin zaɓe. Janar Muhammadu Buhari ya mutu, Allah ya ji kansa. Boris aka riƙa yi, sannan mu muna Goodluck. Buhari ya ci zaɓe. Abu da uku ice zai yi: harkar cin hanci, harkar tsaro, ita imai da hankali a kai. Alhaji, sai da ya kai ranar sallah ya je Daura, aka je aka sace mutane sama da guda 100, yana garin Daura. Alhaji, wannan harka in ka ce za ka yi ta ka saka An yi ya faɗa maka.
Kafin ya fito su kuma kafin ya fito. An ce
Har yanzu akwai raguwa.
A hannu?
A ƙwarai kuwa.
An ga Bello Turji da katin jam'iyyar APC, har yanzu ba ku fito kun yi ƙarin haske ba.
Kai da kake maganar tsaro kuma ana ba amsa, ka ne maganar katin.
Bello Turji fa aka gani.
Akwai wani shakku da kusan a iya cewar yanzu al'ummar Najeriya suke da shi, cewar kamar dokar harajin nan da wasu al'amura da ake ganin suna tafiya a gwamnatin tarayya, ake ganin kamar idan aka sake sahalewa gwamnatin naku, halin da za a iya samun kai a ciki ya iya shan bamban da ma kusan abin da aka gani.
To da Allah zai taimake ni sai hayin hago ya ansa ma tambayar.
Saboda me?
Saboda ya san me na faɗa.
Ko kai baka da amsar ne?
A ina da ita.
To amma Honorable Musa
A saurara ba, ai an sa zan bashi. Lokacin da aka cire tallafin man fetur, gashi nan sai da ya sa na a gaba. Wallahi ban san Tinubu zai ban mukami ba. Ni na riƙa bala'i, ina an shiga bala'i, an cire tattalin man fetur, mutane 1,000 ake sai da shi, kaza kaza. To da aka yi wannan tafiya ta tafiya, ashe idan aka cire tallafin man, biliyoyi ake ba jiha da local government. Na sha mata tambaya, na ce ya kamata kuma i gode a Tinubu, ga kuɗi an aiko jihohi.
Wannan abun yana ɗaya daga cikin abun da Abba Kabir Yusuf ya gani, ya ga dan me za a zo a riƙa rasa wannan damar. Da baki na na ga ya faɗa, ya ce akwai aikin tiriliyan 1 da aka kawo.
Za a kawo ne.
Wanda za a kawo flag off za a yi, an riga an amince.
Ƙaddamarwa.
Mu da muke da manya ga chairman na Abba Bichi yana cikin wanda ya faɗa akwai ayyuka na kusan tiriliyan 2 da wani abu na bypass wanda dama tuni an ba da shi.
To zaɓen ya kusa, za ku kawo wannan aikin?
Sannan kuma ga biliyan 47 wanda aka yi na wuji-wuji take ne. To kaga irin wayannan abun alfarmar kawai sai mu riƙa tafiya a duhu, kamar inda gwamna ya faɗa, mu tafiya muna makauniyar biyayya, mu ba za mu amfana ba. Tun da aka faɗi zaɓe, Fashola, Buhari ne ya bayi minista ta hannun Tinubu. Ka taɓa jinsa ya fito yana suka, ina cewa a Tinubu ya gaza? Babu. Osinbajo tare suka yi primary election, shi ya zo na biyu, Tinubu ya ci zaɓe, shi Buhari yake so ya ci zaɓe. Amma tun da ya sauka, ka sake jin yayi magana? Akwai Lai Muhammad, sanda muke Goodluck, kullum sai ya ba da press conference akan harkar tsaro, yana criticizing ɗinmu da cin hanci. Da aka zo duk wayannan abubuwan da aka zo aka ɗauka, ka sake jin yanzu? Sai ranar da na gan shi ma, ni wallahi na manta ma da shi, na gan yana kaddamar da littafi, yaban Tinubu ma na je yana yi. To irin waɗannan abubuwa ya kamata mu riƙa sa ran ma a tsakiya a inuwa cewar mu fa yanzu abin da yake gabanmu, wannan haɗin kai za mu yi da gwamnan Kano da waɗannan jagorori namu manya, mu samo wa Kano ayyuka wanda za a taimaki al'umma a ji daɗi, a samu abubuwa. Ita ce first, kamar inda ya faɗa, kuma ni ma wallahi akan ta nake.